هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تخشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما حراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله.
Muna roƙon da ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙarin sanarwa, da zarar mun ɗora shiri ya iso muku a kan lokaci. Mun gode. Amfanin gurjiya a wurin gyaran jikin amarya. Sanin kowa ne ita gurjiya abinci ce mai matuƙar daɗin gaske, amma sai dai ba kowa ne ya san amfanin da ke tare da ita ba. A cikin darasinmu na yau za mu samo muku da amfanin gurjiya. Gurjiya na ɗaya daga cikin abinci masu matuƙar amfani a jikin ɗan adam. Gurjiya na da protein sosai, kamar yadda masana ke kiran duk wani abinci mai protein da suna thermogenic. Gurjiya a jikin ɗan adam ta yi daban da sauran nau'ikan abinci, domin kuwa tana da nauyi sosai a cikin cikin mutum. Mafi yawancin abinci suna saurin narkewa a cikin cikin mutum, amma ban da gurjiya, takan ɗauki lokaci mai tsawo kafin narkewarta. Wannan ne masana ya sa suka yi dogon bincike akan inda suka gano wasu muhimman abubuwa da zan lissafo muku. Masana ilimin ginannen abinci sun gano mutumin da ya kasance mai cin gurjiya sosai, za a same shi mutum mai matuƙar kuzari. Ga kaɗan daga cikin abubuwan da masana suka gano game da gurjiya. Masana ginannen abinci sun yi bincike mai zurfi, sun gano gurjiya na maganin ciwon sukari a cikin jikin ɗan adam. Masana ginannun abinci suka sanar cewa mutumin da yake yawan cin gurjiya to ba zai kamu da ciwon sukari ba, sai dai ƙaddarowar Allah. Gurjiya na da amfani sosai a wurin magance ciwon ƙoda. Idan mutum ya kasance mai ciwon ƙoda, to ana so ya mayar da gurjiya abincinsa a koda yaushe. Hakan zai taimaka masa sosai domin dawowa da ingancin lafiyan jikinsa. Gurjiya na taimakawa sosai wurin taimakawa zuciyar ɗan adam ta yadda za ta iya sarrafa jini yadda ya kamata. Idan ya kasance saura kwanaki ƙalilan a kai amarya a ɗakin mijinta, ana so ta yawaita cin gurjiya. Hakan zai taimaka mata wanda za ta yi kyau sosai, gabanta zai yi kyau sosai domin tana ɗauke warin gaban mace. Gurjiya na maganin wurin yaƙar cutar kansa. Kamar yadda sauran yake, idan ka yawaita cin gurjiya ba za ka kamu da cutar kansa ba, sai dai ƙaddaran Allah. Gurjiya tamkar magani ce, ba wai abinci kaɗai ba, tana maganin gudawa sosai. Idan mutum yana gudawa sai kuma ya mai da gurjiya abincinsa, to zai daina gudawa. Idan budurwa ta yawaita cin gurjiya, dukiyar fulaninta za su kasance a tsaye a kowane lokaci, ba za su yi saurin faɗuwa ba, ko da kuwa ta yi aure. A matsayinki na amarya, kada ki ce kanki kaɗai za ki gyara, har angon naki za ki gyara shi, domin idan ma ya gyaru, to kanki gyaran zai ƙare. Gurjiya na ƙara wa maza kuzari a yayin haɗuwa da iyali, kamar yadda take ƙara yawan ruwan abin maza. Kada ku ɗauki wani nau'in abinci mai ƙara lafiyar ɗan adam da zumar ci don kawar da yunwa ko ci domin samun waraka dalilin da ya sa kuka ci. Ango da amarya su yawaita cin gurjiya ko da na tsawon wata guda ne kafin aurensu, hakan zai yi matuƙar amfane su. Ku ci gaba da bibiyan tashar mu na Zidarus Sunna TV domin kawo muku shirye-shirye masu amfanarwa.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تخشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما حراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله.